Mace-macen aure na ƙara yawa, musamman a sassan arewacin Najeriya. Masana na alakantawa da irin matsalolin da ake samu a zamantakewar aure. Ana ɗaukar matakai da dama na ganin an shawo kan wannan matsalar, sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba. Wannan yasa aka samu wasu suka fito da wasu hanyoyi da dabaru na magance wannan matsalar, inda tuni kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Ku biyo mu cikin wannan rahoto namu domin jin hanyoyi da hikimomi da ake bi wajen magance wannan matsala. Al'ummomi da dama na nuna damuwa kan yadda ake samun mace-macen aure, amma ba kasafai ake ɗaukar matakai na magance shi ba.
So kaɗan daga cikin topics ɗin da zamu shine, na farko zamu iya zaki kafa manufa a rayuwa.
A nan ɗaya daga cikin makarantun horar da zamantakewar aure ne da Malama Zainab Aliyu Abubakar ta buɗe domin horar da 'yan mata yadda za su yi zaman gidan aure. Makarantar ta ƙunshi 'yan mata da zawarawa, wani lokacin ma har da matan aure, da kan je domin ƙara sanin yadda za su kyautata wa mazajensu don gyara zamantakewa. Ko me yasa Malama Zainab Aliyu ta zaɓi yin wannan hidima? Ga amsar da ta bani a wata tattaunawa da muka yi da ita.
Mun lura cewa mata da yawa suna da ƙalubalen sakin da suke samu, ko miji ya mutu ko auren ya mutu. Sannan da yawan mata idan auren ya mutu sukan rasa ya za su yi a rayuwa. To sai muka ga maimakon auren ya mutu, gara mu kirkiro wani abun da zai sa ka tanadi makaman da idan ma auren ya samu matsala za ka iya solving din shi ba tare da ya mutu din ba. Ya fi sauƙi akan ya mutu a nemi ya za a yi solving. To wannan shi yasa muka fara da 'yan mata. So mun fara horar da 'yan mata ne tun daga balaga da ya za su kula da me ake cewa samartakansu har zuwa lokacin da za su yi aure. To daga ƙarshe ma sai muka lura kuma bayan auren ma akwai wa'insu matsalolin da ake fuskanta, wa'inda idan ka shiga din bayan ka gane miji na ƙwarai din, tun da shi a fiska ba a gane shi. To bayan aure din kuma again akwai wasu matsalolin da idan mata suka samu, auren yakan samu matsalan da sai auren ya mutu. To wannan yasa sai muka fara yin banda premarital counseling din, sai muke yin kuma marital counseling, ma'ana kenan wanda za su yi aure muka musu har ma cikin zamantakewan aure din har zuwa tarbiyyar yara.
Ba kya ganin ya kamata a ce su ma mazan an sama musu makarantar da za a dinga horar da su ta yadda za su dinga riƙe matan nasu?
Lalle lalle, wannan babban al'amarin da muka tabbatar inda zai faru, saboda da yawan mazan da suke kawo mana neman shawara kan zamantakewan auren su, idan dai suka yadda muka zauna da su da matar, mukan samu natija, ma'ana akan samu ci gaba.
Yanzu haka za a iya cewa lallai kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Don kuwa 'yan matan sun bayyana cewa suna ƙaruwa da abin da ake koya musu, inda ma har suke godiya.
Alhamdulillahi, a gaskiya mun samu nasarori da dama a cikin wannan al'amari, saboda a yanzu haka muna cikin abun ba mu gama ba, amma mun samu canji da dama akan yadda da muke tafiyar da al'amuran.
Ta koyo mana zamantakewa da kuma yadda za mu yi zama tare da mazaje bayan aure. Sannan kuma gaskiya mun fahimci sosai akan abin da ta koya mana. Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari sosai, kuma muna kira ga sauran wa'insu matan ma da samu su zo sunan gurin, saboda ana amfanuwa sosai.
Yanzu na san yadda zan zauna da kowa gida, ko ya kai mutum 30 zan iya zama da mutane, kuma in ba wa kowa haƙƙinsa, kuma in kiyaye nawa haƙƙin. Kuma sannan yanzu ina ba wa mijina haƙƙinsa fiye da yadda nake ba shi a baya.
Ga Malama Mariya Abdulhamid, wata ƙwararriya a fannin zamantakewa, akwai buƙatar samun irin wannan koyarwa ta faɗaɗa don al'umma ne za su amfana.
Nan daidai counseling, yadda zaka ɗan gane yadda zaka zauna da mijinka da ai ta haƙuri da rayuwa. Wayansu abubuwan dama ba a samun 100% a yanzu. To ana nuna mata yadda za su zauna su riƙe kansu, abin da miji ya iya kawowa ki cika ta saura da haƙuri, ɗan sana'o'i da zaki taimaki kanki, ki taimaki 'ya'yayenki.
Wasu maza da suka auri irin waɗannan mata sun ce Allah san barka.
To alhamdulillahi, gaskiya an ci nasara, saboda kafin nan ta zo dai gaskiya akwai ɗan challenges ƙanana da ba za a rasa ba, amma kuma gaskiya zuwanta komai gaskiya canza, hatta ɗabi'a da ya shafi na magana da wasu harka na tafiya da dai komai na zamantakewa, gaskiya alhamdulillahi.
Akwai buƙatar iyaye da sauran al'umma su ba da babbar gudumawa wajen faɗaɗa irin waɗannan makarantu ta hanyar da za a ilmantar da ɗalibai mata zamantakewar aure. A ta haka ne za a magance mace-macen aure tsakanin al'umma. Asma'u Haruna Ɗalibi, DW Hausa, daga Gombe a Najeriya.